Tsakaninmu da Allah a nan arewa ana samun 'yan kwamedin da suna yin kwamedi da sallah ko ba a samu? Me yasa al'ummanmu don ta toshe ƙofar wannan kafin su wa'annan su zo su yi 'yan kwamedin da baka sha ganin kwamedi ba, a zo ga limami da komai an fara sallah, wani ya zo ya bayyana gaban liman ya firgita shi, ya fara karatu bai gama ba ya gudu ya bar sallah. Da Allah ba ku sha ganin ana kwamedi da sallah ba a nan?
Dan gwari, ya ka biyo ni?
Eh?
Eh.
Ba ka jawo ni mu yi shawara ne ba?
Uwar shawara zami, na jawo ka ka ci gaba da sallah ne. Alwala ta ce ta karye.
Eh.
Ka biyo ni ba ka, sai ka tsaya ka ci gaba da yi musu sallah.
Alamun ni da na ce ka jawo ni mu yi shawara ne.
Basir zami ba shawara ba.
Eh? Dan girman Allah ya aka yi su 'yan kwamedi a nan suke mai da sallah ta zama abin kwamedi suna musulmi? Al'ummar mu ta musulunci ba ta ɗauki irin wannan matakin a kanta ba. Yanzu idan su sun yi irin wannan, suwa suka buɗe musu ƙofa su yi haka? Sannan abu na gaba bayan wannan, 'yan fina-finan nan na faɗa suna ɗauko ayoyin ƙur'ani su saka su a cikin waƙa ko ba sa yi? Ya kai wannan abun bai zama abun magana ba. Ya kamata mu dinga jin tsoron Allah, kada mu ɗauka cewa mutumin da bai tare da mu a addini lokacin da muke ganin yaya wani abu to lokacin ba shine laifi. A daidai lokacin kuma wani zai yi irin nashi ko sama da nashi, amma shi saboda yana musulmi sai a yi mai, sai a kawar da kai, sai a ƙyale shi, babu abin da za a yi. Wala wannan yana daga cikin rashin adalci. Sannan na faɗa ɗazu na ce kulasa, kun ga wayannan 'yan bid'an da muke magana, na ce in kuna maganan ya zo ya yi maganan ya yi kaman sallah ne, na ce tsakaninmu da Allah akwai musulman da addinin su ba shi ba ne kiɗa a masallaci ko babu? Eh? Wasu dan Allah ba masallacin suke zuwa ba su yi tashiya kuma shine addinin su? Eh? Ko ina? A can ungo ko? Ganga fa za a zo da ita masallaci fa a buga. Na ce da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa, ɗariƙar ma Tijjaniya da Ƙadiriya ba su da wanda ba su da alaƙa da ganga. Na ce ahalus sunna ne kaɗai Allah ya tsare su, ba su da alaƙa da wa. Yanzu ba watan Almuharram ya zo ba, guraren da 'yan shi'a za su fito wasu guraren da sunan baƙin cikin an kashe al'imamu Hussein, dala da ganga suke fita ko ba da ganga ba? Eh? To shi yasa na ce to tunda al'umma ta gane haka, na farko duk wani abu da yake da alaƙa da a ɗauko shi a yi ko da Hausa fim da shi ne, ko yanzu a cikin 'yan fim ɗin nan ai akwai wanda Daily Trust ta yi fida da shi, shi ne fa wanda a jiya fa ya zo ya waƙa wa zai baka bayan annabi, ko ya hau wannan waƙan aka zo aka yi ta rigima ba. Har na ba da misali na ce yanzu akwai gurare a garuruwa a Najeriya da kowa ya san an rasa ruwa, suna buƙatar ruwa har yanzu. Lala idan an zo sallar ruwa in an fita wajen gari, wa ake roƙa ya ruwa, Allah ko manzan Allah? Me yasa mutane in sun fita wajen gari lokacin da suka rasa ruwa ba za su roƙi annabi ba su ce annabi ya ba su ruwa? Saboda sun san ba aikin annabi ba ne, bai iya. Kuma kasancewa cewa annabi ba zai iya ba, wannan ba na ƙasa darajar manzan Allah ba ne. Da gaske ne su kasancewar shi ma ya san ba zai iya ba kafin ya bar duniya sai ya koyar da in an rasa ruwa ga hanyar da za ku yi ku nemi abin a gurin mai shi. A gurin sallar roƙon ruwa annabi yana da haƙƙi na a yi masa ɗa'a, a yi sallar yadda ya karantar, sai a nemi ruwan gurin mai shi, shi sai ya bayar. To sai ya zo ya waƙawa zai baka bayan annabi, shi ne fa ya zo kuma ya caccaki wancan, ya ce sun yi wasa da addini. Yanzu suna nan suna ɗauko hotunan shi da bidiyon shi a wasu gurare da ya fina-finai suna haɗa suna cewa wai kaji wannan irin wannan wai shine mai kishin addini, wai irin wannan wai shine wa. To tunda an fahimci haka, duk abin da yake sha'ar ne na addininmu. Na ce wani da zai turo mun ya ce wai Allah ya tsine mai albarka tunda ya ɗauko wani abu na addini ya wasa da. Na ce daga nan daga yanzu ku ci gaba da tsinewa.
Ko mawaƙi ne ko ga ya ɗauko ayar Ƙur'ani ya saka a waƙa, ku tsine mai albarka. In dai tsinuwar ta halatta. Ka cokal dan Allah ku duba ku ga yadda ake wasa da sunan manzon Allah a waƙa. Wani wallahi in yazo yana wa annabi waƙa, zaka ɗauka wata budurwa yake wa waƙa. Kuma ka ce mai ba daidai bane ya ce maka maƙiyin annabi ne kai. Ba ka ake yi ba? To ba na daga cikin bala'i akwai waɗannan yan bidan. Saboda haka mu ahli sunna kowa ya san addinin mu bai da alaka da rawa da kiɗa. In za mu yi waƙa mukan yi ta ne irin yadda annabi sahabbai suka yi a gaban shi. A zo a yi waƙa mutane su amsa, bawa ba kiɗa sai yan amshi kawai. Kuma alhamdulillah akwai su a cikin ahli sunna. Amma mutane da yake sharholiya suke so, in aka yi waƙar da amshi ne kaɗai babu kiɗa a ciki, don Allah mutane na santa? Sai tashiya. In dai kana so mutane su bi, to dole fa sai an haɗa da cashiya sannan mutane za su yi. To wannan shine saƙonmu na farko. Gaba ɗaya musulmi su rufe wannan ƙofar. Kuma daga nan duk abin da kuka fahimci wannan kayan na aro ne ba naku bane, to kuma yawa da kaya masu shi ku riƙe naku. Shikenan.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba, muna bada maganin istimna'i, biya wa kai bukata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.